Wannan haka take, mu kishinmu na al'umma ne. Kowa ya gani, kowa ya sani irin yaran da aka tura a ƙarƙashin tsarin da aka tura ƙasashen waje suka je suka yi karatu, da cikin gida suka yi karatu, yau sun zama mutane, yau sun riƙe 'yan uwansu, yau sun riƙe wasu ma na kusa da su. To, sunana Auwalu Sule Tudun Wada, tsohon kantoman ƙaramar hukumar Bagwai da Madobi, kuma yanzu chairman na kwamitin CRC na ƙaramar hukumar Nasarawa. To, ita dai a siyasa an ce gobe da nisa, amma har yanzu ban ga sun ta san tsare-tsaren ƙwace gwamnati daga hannun Ahmed Bola Tinubu ba. Abin da ya sa na gaya ma haka shine, a harkar komai na duniya akwai abin da ake faɗa sila, akwai sinadari. To, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar Arewa, a siyasar Najeriya, shine wannan gishirin, shine wannan sinadarin wanda inda yana cikinsu sai mu ce to an ta san ma hanya ta tunkuɗe Ahmed Bola Tinubu daga mulki. Duk cikinsu in ka duba ƙuri'un jama'iyyarsu ne suka hau, amma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ƙuri'unsa ne, nashi ne, shi ya ja mutanen suka kaɗa masa ƙuri'a. Yanzu in ka duba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a tarihin siyasarsa, duk inda ya matsa ƙuri'un nan suna bin sa sama da miliyan da wani abu. Amma su ƙuri'un jam'iyyarsu ne, inda suka tsaya a wata jam'iyya suka samu wasu adadin ƙuri'u, in suka koma wata jam'iyyar kuma za ka ga sun samu ƙuri'u ƙasa da haka. Saboda haka ƙuri'un na jam'iyyarsu ne, jam'iyyarsu ake zaɓa ba farin jininsu ba. Amma shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso farin jininsa ne, soyayyarsu ce ga jama'a ta sa suke zaɓen shi su ba shi wannan ƙuri'u. Ai a baya an yi, kuma tun lokacin da shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ta fafata neman a zaɓe shi shekara ta 2003, shekara ta 2007, shekara ta 2011, sai da Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo a wannan gaɓar shekara 2015 ya zama sila, ya tattara masa duk abin da ake nema, duk abin da ake nema ya tattara masa, da dabarar da hikimar duk abin da ake nema a siyasance. Kana mai girma tsohon shugaban ƙasa, ai mu mun gaya wa duniya, mu 'yan Kwankwasiya ba ma rufi, komai abin da muke a buɗe yake, ba ma munafunci. Tuntuni mun ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine kamfas ɗinmu a siyasa, shine alƙiblanmu, duk abin da ya ce muna nan a kai. Mun makafi ne, ai ba ma ganin kowa, mun faɗa kuma no apology whatsoever. In Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga nan ne mafita, duk inda ya gani nan ne mafita, in ya ce ku zo mu tafi, za mu bi shi kwanmu da kwarkwatanmu, saboda ya nuna mana haka lokacin da PDP ta yi mana wulaƙanci a Kaduna, duk mun yi zaton tamu ta ƙare, muna mun yi jungun-jungun, amma saboda tunaninsa, saboda fikirarsa, sai ya je ɗauko mana jam'iyyar NNPP. Ana cewa ba inda za su magani kaza kaza, sai gashi ya zo mun tsaya zaɓe, mun ci kujeru, mun ci gwamna, mutane da yawa sun samu aikin yi, an kawo mutane alheri. Sillar samun gwamnatin nan ya sa Abba ya zo yana taimaka wa mutane, 'yan fensho wanda aka hana su garatutunsu shekara da shekaru, ya zo ya ba su garatutunsu. Kansalolin nan wanda aikin gwamnati suka yi, bauta al'ummarsu suka yi, wanda ya naɗa su ya hana su haƙƙunansu, amma Abba nan ya rufe idonsa saboda mulki mai adalci, mulki mai tsoron Allah, ya ce ba ruwana da jam'iyyar da kake, ko me ko wuta kake, zo ga kuɗinka. To wannan ai albarkacin tsarin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo mana ne. Saboda haka muna nan kafar ka kafar mu duk inda ka shiga. Mu kishi mu na al'umma ne. Kowa ya gani, kowa ya sani irin yaran da aka tura a ƙarƙashin tsarin da aka tura ƙasashen waje suka je suka yi karatu, da cikin gida suka yi karatu, yau sun zama mutane, yau sun riƙe 'yan uwansu, yau sun riƙe wasu ma na kusa da su, yau sun zama su ma wasu kuma daga cikin wasu masu ba da ayyukan yi ma ga jama'a, saboda sun buɗe nasu harkokin na kasuwanci. Wannan shine gina ɗan adam, wannan shine gina ƙasa. Duk wanda ya bar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan tsarin na siyasa, to ya bar damarsa, kuma ya bar duk wani abu da ake kira na neman ci gaba, na neman kishin gina ƙasa.